Wai yana cewa wai ya yi murna, ya ji daɗi da aka ƙara kuɗin man fetur, wai saboda masu zuwa guri shi.
Mutane suna ta zuwa suna gaida ni a kullum. Da Tinubu ya ƙara kuɗin mai, ina murna saboda zan baƙi za su ragu.
Dan Allah barin tambaye ku, duk wanda kaga ya tashi ya tafi gurinsa a Daura, ya ibadiyar ladina amanu ne da ƙarin kuɗin man fetur zai hana shi zuwa, ko mala'u ne ke zuwa? Ni in je mana, ina ruwana? Me zai kai ni gurin shi? Me zai mun? Ko in na ƙi zuwa zai cije ni ne? A farko lokacin da yake mulki, mutane da yawa idan abu ya faru kyautata zato suke, suna ganin kai kaman fa bai san me ke tafiya a ƙasar ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To wai sai gashi a cikin wannan satin da ya fira da DCL Hausa, wai yana cewa wai ya yi murna, ya ji daɗi da aka ƙara kuɗin man fetur, wai saboda masu zuwa guri shi. Wallahi wai ya koma ya gama aiki ya koma can, mutane suna ta zuwa, kawai sai aka ƙara kuɗin man fetur. To ya ji daɗi da aka ƙara kuɗin man fetur, ko ba komai masu zuwa gurin shi za su ragu. Dan Allah barin tambaye ku, duk wanda kaga ya tashi ya tafi gurinsa a Daura, ya ibadiyar ladina amanu ne da ƙarin kuɗin man fetur zai hana shi zuwa, ko mala'u ne ke zuwa? Ni in je mana, ina ruwana? Me zai kai ni gurin shi? Me zai mun? Ko in na ƙi zuwa zai cije ni ne? Ba abin da zai mun. Yanzu ku duba ku gani da ƙara kuɗin man fetur ɗin nan fa. Dan Allah, hatta abin da ya shafi lamari na zumunci tsakanin al'umma ya yi baya ko bai baya ba? Ka je ka tambayi direbobi za su faɗa maka. Inda da ka je tasha za ka samu mota. Eh, akwai yar uwata ta taso daga garin Yawuri za ta zo nan garin. Wallahi ran da za ta taho tun ƙarfe 7 ta tafi tasha, ba ta taso ba sai wajejen ƙarfe 12 na rana saboda ba fasinja. Zumunci yanzu duk inda bai zama dole ba sai ka tashi ka tafi, sai dai ka buga waya. Da Allah yanzu haƙuri ake ko ba haƙuri ake ba? So kuma wannan abin tsakaninku da Allah, masu shi ya taɓa ko marasa shi? Marasa shi. A daidai lokacin da za a ce ga wata matsala ta faru a cikin ƙasa, hatta abin da yake tsakanin 'yan uwantaka ta zumunci sai da abin ya taɓa. Wai mutumin da ya shugabanci mutane, wai shi zai zo ya ce wai ya ji daɗi da wannan yanayin, wai ya ji daɗi, ya ji me? So maganan da wasu ke zuwa suna ce muku wai siyasar kuɗi ita ta ɓata Najeriya, ƙarya ne. A in ba haka ba, shi wannan mutumin fa da ya ce bai da kuɗi, talaka ne fa ya fito da kuɗin shi ya bashi. Kuma ku kun sani cewa idan bai zama 100% ba, 90 cikin 100 na wanda suka zaɓe shi, wallahi ba kuɗi ya ba su ba suka zaɓe shi. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Wadda ka maganan wani ya zo ya ce wai siyasar kuɗi aka yi ita ta lalata, to ga wani an zaɓe shi ba kuɗin, kuma an talaka ya ɗauko kuɗin ya bashi saboda kyautata masa wa zato. Ya zo ya ƙara kuɗin man fetur, talaka ya ce ya yadda saboda yana kyautata mai zaton cewa dalilin da ya sa ya ƙara yana ganin amfanin zai dawo kansa. Yau kuma shi ne wanda 'yan Najeriya na siyan man fetur bai kai naira 200 ba, aka mayar da shi 600 da wani abu, ana hasashen ya kai naira 700, kuma shi yake faɗa cewa ya yi murna, ya ji daɗi. A bakin ka dai aka ji, ni ba baki na ba. Yawa, a bakin ka aka ji, ni ba baki na ba. Saboda haka me? Saboda Allah, ai maganan wa qulu lin nasi husna, eh, a faɗawa mutane magana mai kyau. Ya zo ya samu fa drum ɗin kalanzir yana naira 20,000. Bai bar gwamnati ba sai da drum ɗin kalanzir ya koma kusan naira 220,000.
Wai kuma wanda ya zo ya saka talaka cikin wannan bala'in, har ya gama wannan hanyar daga Abuja zuwa ina? Yanzu ba kuna kallon bypass nan wannan ranan nan, billahi lazi wani abu ya kama ni na tafi Nasarawa. In ka je wajen Flower ɗin nan, yanzu akwai ramin da in damuna ta zo gurin nan, malam, Allah ya kiyaye. Ni ban san haka hanyar take ba, na je gurin da daddare. Malam, in ka shiga wani ramin, motar ita kanta sai an daina ganinta. Gashi nan nan wajen har fa ya gama gwamnati a shekara 8, daga wannan titin daga Abuja zuwa Kano an kasa me? An kasa yi wa mutane. To da haka, ka gani titin me? Ka gani? To inda kawai aka ɗan sha daga nan Kaduna zuwa ina? Kano. Amma a ce a shekara 8 wannan titin daga Abuja zuwa nan, ai malam, so shi yasa wa inda Allah tajtami'ul khusum. Wallahi za a haɗu a gaban Allah. Mutane sun ba shi amana, so mutanen ne alƙalai, ya riƙe musu amana ko ya ci, su mutanen yanzu ya kamata su zama alƙalan kansu. Kuma in za su ci gaba da helin din da suka gan shi, wannan ya rage nasu. Amma dai wanda zai zo kana cikin wannan yanayin, shi dai ka san yanzu ba yadda za a yi ya sai man fetur ko? Yana da alfarmomin da duk abin da yake ya shafi harkarsa ta rayuwa, tunda ya kai wannan matsayin a available zai yi su. So maganan wai a ce wai shi ya san halin da rayuwa take ciki bata mata so ba. To tunda shi ya riga ya sha, so saboda haka shi yanzu yana jin daɗi da aka ƙara ma 'yan Najeriya kuɗin man fetur. Da haka yanzu da za a sake ƙarawa, me zai ji? Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. To wannan shine saƙonmu na farko. Saƙonmu na ƙarshe da nake so in rufe da shi shine abin da muka saba faɗa kullum dangane da abin da ya shafi lamari, abin da ya shafi harkar tsaro da halin da ƙasa take ciki. Ya yi shekara nawa? 8. Amma jihar da ya fito tana daga cikin jihohi wanda suka fi fama da matsalar tsaro, matsala mafi muni kuwa. Sai gashi bayan ya gama, sai gashi ya zo yana halattar wai maganan wai ƙaddamar da 'yan sa kai wanda ya yi wannan shekara 8 jihar sama na fama da matsalar tsaro ya kasa magance ta. Ai ko ba komai kana shugaban ƙasa ya kamata a makara. In za a yi wani iskancin to a je wata jihar ai, amma ba jihar da kake ba. Ku je ku bincika za ku ga ai yankin da yake na Daura. Ku je ku bincika za ku ga wannan matsalar ta tsaro akwai ta har ya ba shugaban ƙasa? Babu ita. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da yake faruwa kwanan nan, abin da ya shafi wato matsalar tsaro a yankunan nan, ana ta maganar 'yan sa kai, 'yan sa kai, 'yan sa kai. Matawalle ya taɓa yin gwamna wanda an san cewa shi aka kayar, wannan gwamnan ya karɓa. Wanda yanzu haka dai ana nan ana ta rigima a kotu, ya za ta ƙare wannan kuma Allah shi ya bar kansa sani. Ya taɓa ɗaukar 'yan sa kai wanda adadinsu ya kai 8,500 a jihar Zamfara. Gwargwadon local government ɗin da suke da shi da masarautun, kowace local government in tana da sarakuna biyu sai a ɗauki 'yan sa kai 1,000, in tana da sarki ɗaya sai a ɗauki 'yan sa kai guda 500. Da aka ɗauki wannan 'yan sa kan guda 8,500, don Allah sun magance wa Zamfara matsalata? To abin da mutane muke so ku gane, mutum ne ya fi ƙarfinka. Duk mutumin da ya fi ƙarfinka kullum baka cewa ko zai mun duka, wallahi sai an yi faɗa. Ya kamata ka yi? Ka lallaɓa shi a zaunawa tunda ya fi ƙarfinka. So wannan kenan. Akwai rahoton da wani jami'in tsaro na 'yan sanda wanda ya taɓa riƙe Tsafe a matsayin DPO ya faɗi cewa mun faɗa mun ce akwai wani sanata daga Ɗan Sadau, shi ya fara kafa 'yan sa kan nan.
Daga lokacin da ya kafa su suka je suka kashe wani wanda bai kamata a kashe ba, daga lokacin ne fitinar ta yaɗu. Wanda wannan rahoton muna da shi cewa daga lokacin ne fitinar ta yaɗu. So abin da mutane muke so ku gane, idan aka zo aka kafa 'yan sa kai, har yanzu dai tun da ake kafa 'yan sa kan nan a kowace da Allah ku faɗa min, kun taɓa ganin wani kwamanda daga cikin kwamandojin mutanen nan da 'yan sa kai ne suka kashe, suka kama shi ko suka kashe shi? Kun taɓa gani? To wannan maganan sa kan, wannan wutar fitinar da ake gani, billahi lazi kullum ban da rura ta babu abin da zai kuma su ne ummul abashi. Yasa mu yanzu ba magana ba ce wai gwamnoni su ci gaba da ɗaukar 'yan sa kai, magana ce gwamnatin tarayya ya kamata ta taka ma abin nan birki. Gwamnati ta ɗauki isassun jami'an tsaro ta kowane ɓangare ta ƙara. Ga matasanmu nan sun yi karatu, a ɗauka a DSS a ƙara, a soja a ƙara, a police a yi a ƙara. Na tabbatar da duk yadda jami'in tsaro na DSS ko police ko soja ya lalace, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya fi ɗan sa kai, saboda makaman da suke riƙewa da training ɗin da suke da shi ba mai ba iri ɗaya ba. To in ba yaudarar kanmu muke ba, ban ga yadda za a yi ba matsalar da police da soja da civil defense da DSS ba su iya magance ta ba, ka ce wai ka ba ɗan sa kai makami wai shi zai magance ta. Wallahi yaudarar kanmu muke. Saboda haka wasu abin da bincike nuna shine, kowa ya san akwai security board a jiha. Yana daga cikin guraren da in aka sa kuɗi za ka ɗebi kuɗi, haza a ta'una famnun au amsik, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama. Saboda haka in ba an yi amfani da irin waɗannan hanyar ba kamar yadda wasu ke zargi, to kwashe kuɗin jama'a yana da wahala da sunan tsaro. Wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa. Saboda haka a wannan ɓangaren, kwanan nan wasu 'yan uwa sun zo sun kawo min gida. Malam Usman ranar nan jiya ne yana zaune, wai sai wani ya buga mai waya, wai ga 'yan bindin na sun zo gidana. 'Yan uwa ne fa Fulani wanda suka kafa ƙungiya don shiga ƙauyuka su karantar da 'yan uwansu Fulani. Suka zo suka kawo, amma wani ya je buga mawa, wai ga 'yan bindiga nan sun zo gidana. Ku fahimci wani abu, yanzu akwai binciken da aka yi, aka fitar da cewa akwai ƙabilu yanzu a Najeriya waɗanda suke mafiya haɗari. Ƙabilar farko da suka fara fitarwa, akwai ƙabilar Birom. Birom, a binciken da aka yi, Birom a Jos, duk rigimar da aka yi da su, idan rigimar ta ƙare, ba a taɓa yin wata rigimar da aka gama ba kuma aka samu Birom ne suke da gaskiya, su ne ba su da gaskiya. Ƙabila ta biyu ita ce Inyamurai a Najeriya, wanda kowa ya sani cewa kwanan nan a Kano kowa ya ga abin da ya faru. An kama mutum tara cikinsu, sannan sun sace 'ya'ya guda bakwai daga jihar Bauchi, wanda har yanzu akwai daga cikin yarinyar da ran da aka sace ta, aka haife ta asibiti, a ranar aka sace ta. In dai ba yau ba, har jiya ana cigiyar iyayenta, sun ɗauke ta sun je sun canja mata suna, sun canja mata addini. Sannan kuma a ciki akwai baban yarinyar da ya zo, yarinyar sa da aka ɗauke ta ₦480,000 aka sai da ita. Saboda sun kafa ƙungiya mai ƙarfi. Aikin da take shine ɗaukar 'ya'yan al'ummar musulmi daga arewacin Najeriya a kudanci da su, a canza musu suna, a canza musu addini, wanda kun san wasu kyasa-kyasan da aka yi a baya, ba canja suna da addini ba. Wasu yaran sai an gab dan akwai yarinyar da aka kawo 'yar shekara 13. A wannan shekarun ta 13 an riga an gama saba mata da zina gaba ɗaya. Sannan ko da aka je aka mata gwaje-gwaje, yarinyar har an sa mata cutar HIV a shekara 13. Kuma daga nan Kano aka saci yarinyar. Amma muka ce ga yaƙin basasa da suka hada ya kashe adadi na mutane a Najeriya. Ga su da hannu gurin kasa Sardauna da Tafawa mai. Amma da Allah, nan Kaduna akwai Inyamurai ko babu? Da Allah, da wannan ɓannan ke faruwa, ko kun san yanzu da yawan mu, na rantse da Allah, mun fi jin haushin Fulani sama da Inyamuran nan? Tsakaninmu da Allah, haka ne ko baka ba ne?
Ba wanda ya ce to yanzu tunda an samu Inyamurai na sata 'ya'yan mutane, to duk inda aka ga wani Inyamuri a tara a tara a bigi. Dalawa ya faɗi wannan. To ya aka yi wannan hukuncin ga Fulani? Saboda wasu na aikin ɓanna a cikinsu, aka halatta jinin duk wani Bafulatani can an gan shi a kashe shi. Ya aka yi? To sai suka sa ƙabila ta uku, sai suka ce ita ce Fulani. Ƙabila ta huɗu sai suka sa Bare-bari, Kanuri. Dan Allah, matsalar Boko Haram da ta faru a Maiduguri, idan ka haɗa Kanuri wanda suka shiga Boko Haram da waɗanda suka shiga suka ƙi shiga, ba su yadda da abin ba, wanda suka shiga Boko Haram percentage ɗinsu ya kai nawa? Bai kai ba. Wanda suka shiga Boko Haram a Maiduguri wallahi bai kai 10% ba. Eh, amma kaga sannan ita matsalar da suka tashi yin ta da sunan addini suka yi ta ko? Wannan yasa lokacin kowa san Boko Haram sai da ta karkasu karkasuwar da hatta Kiristoci an samun su da bama-bamai za su zo su same a gurare. Dala an shayi ko ba shayi ba? Amma saboda rashin adalci sai suka ce wai kabilar Kanuri wata na daga cikin kabila mafi haɗari a Najeriya. Guda huɗu suka lissafa. To don haka da matsalar ta faru, su bare barin ba su suka tashi suka yi maganin matsalarsu ba? Su suka tashi suka yi mai? Su suka yi maganin matsalarsu da matsalar nan ta faru. Don haka muna kira zuwa ga mutane. Wannan abin da wani ya turo min saƙo wai saboda ai ban san abin da Fulanin nan suke ba, inda suke suna azabtar da mutane da waye da waye da waye. Na ce kai ma waɗanda suke azabtarwa ake azabtarwa wasu waɗanda ba su ma ɗauke da makaman ba. Yanzu ga abin nan da ya faru a Jos. Ana ba da misali kwanan nan, na ce da aka je aka kai hari ana washe gari Kirsimas, abin da ya sa ka ji duniya ta ja baki ta yi shiru, saboda su aka kashe. Yanzu kuna ganin cewa da su suka yi wannan kisan ana gobe za a yi Kirsimas, dala duk duniyar kafare ba sai ta ca ba yanzu har yanzu shine halisu yau. Da yanzu duk wani babba a ƙasar nan ya fito yana musu ta'aziyya, yana me, yana jajanta. Amma tun da su aka kashe, abin da na faɗa kenan jaridu suka ɗauka suka buga. Na ce kuskuren da aka yi na harin bam ɗin nan a nan Tudun Biri, da rugar Fulani aka je aka saka wa bam, saboda ƙin mu ga wata al'umma duk mun yarda cewa a kashe ta duk inda aka ganta, ko ta yi laifi ko ba ta yi laifi ba. Wallahi ran za mu dawo cikin gari muna ce an kashewa, an kashe in ta'adda. To wani saboda rashin adalci sai ɗauka cewa wai kana goyon bayan ɓannan na. A'a, tunda Allah ya ce wa Annabi wala takul lil kha'inina, duk mutumin da yake maha'inci ne kakkai husuma wajen kare shi. Wallahi ko uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ɓannaka ta bayyana, ba za mu wahal da kanmu gurin kare ka ba. Amma abin da muke magana, a bincika, idan ya tabbata wane ya yi laifi to a hukunta shi gwargwadon wa. Amma mun yadda cewa ƙur'ani ne ya ce wala taziru waziratun, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wa ba. Duk masu hankali da addini sun san cewa ba daidai ba ne hukunta wani da laifin wa, da laifin wani. To kuma shi ake yi. Yanzu ko ɗazu kafin in fara karatun nan ina sauraron wani bidiyo, na gani wasu sun kama wasu a Katsina suna zargin cewa informer ne, sai suka kashe su. Ina sun ce sun kama wani da bindiga AK-47, ina bindiga? Sun ce 'yan sa kai sun tafi da ita. Dan Allah, in dai ba exchanging fire aka yi ba da mutum, kaga wanda aka exchanging fire da shi alama ne na cewa yana ɗauke da makami. A lokacin dole jami'in tsaro makamin da ke hannun shi amfaninsa shine farko ya fare kansa kafin ya kare mutanen wa, mutanen gari. Da Allah, waye, wace doka ce ta ba su damar zargin mutum ake yi da laifi bai tabbata ba, nan take da na kama kan kashe ka? Wace doka ce? Kuma abin da muke so mu nuna mutane, ma dama za a tafi a haka, da zaran ana zargi wanda ya kamata su tabbatar da an yi laifi ba su tabbatar ba, to yana rantse muku da Allah dole sai an kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba. Yanzu duk mutumin da ya san hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, idan suna zargin mutum 10 da laifi, in suka bibiye su kaga sun zo kansu, in suka kama To yana rantse maka da Allah, ko dai duka 10n sai ya tabbata, ko kuma cikin duk mutum 10 da suka biyo, wallahi sai ka samu tara abin da suka hasashe na laifi ba sa zuwa kanka sai sun tabbatar da laifin, sannan suke zuwa kan wa? Kan mutum. Yanzu misali da aka ce informer ne, sai a ce eh, mun kama shi. Lokacin da muka kama shi, a wayarsa mun samu bayanai ta hanyar communication da yake da su wajen turo masa saƙo, su tura masa wa. Ka gane? Kaga ai wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi nawa? Ko a ce a'a, da muka kama shi mun tafi kamfanin sadarwa, sun fito mana da bayanai cewa wannan mutumin informer ne, ta hanyar communication ɗin da yake da su yana ba su bayanai, ga kuma bayanan da suke ba shi. Duk waɗannan dalilai da zaka iya gamsar da mutane cewa eh, wani da muke kaza zarginsa akan kaza, eh, kaza ne, kuma ga dalilan abu kaza, abu kaza, abu kaza ya faru. Amma kawai ka kama mutum ina zargin ka, wanda ya kamata ya tabbatar da laifi an yi kowa ba, kawai ka ce da ka kama shi kana zargi kawai ka kashe. To kaga wannan hanyar da aka ɗauka ita ce muke cewa wallahi ba za ta bulle ba. Kuma wallahi tallahi da wannan sai an kashe wanda bai kamata a yi ba. Kuma ku Ahlus sunna, ku daina yaudarar kanku. Dukkan mutumin da yake da tauhidi ya san cewa tauhidi shine asasi na samun security a doron ƙasa. To ka ɗauko jibgegen mushriki, 'yan sakan nan mafi yawancinsu, billahi allazi la ilaha illa ba su da alaka da Allah ta fuskar tauhidi. Yanzu wayancan da suka je suka tara hanya, a hanya fa aka nuna, aka ce ga mahaukacin direba, aka ce wannan shine Fir'auna, wannan shine Hamana, wannan shine Quddaru. Quddaru fa shine izin ba asa ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi. Aka ce suka yi ma kansu kirari, suka ce su ne arna masu tarikus sallati. To wanda suke da wa'annan alfaz ɗin suna ganin hanyar da suka dogara da ita wacce za su kawo mutane aminci ita ce hanyar tsafi. Sannan ku dogara da su ku ce wai su za su kawo muku security. A'a, a dai ƙara ya matsa al'amura. In dai Allah ake so ya shiga ciki, to cire hannunsa zai. Da haka mu ba ma gani, da haka muna kira ga gwamnati ta yi tunani wannan maganan aikin 'yan sa kan a kowane mataki, wallahi ta kashe shi. Ai ko yanzu wannan abin da ya faru na Jos, ai bayanai ya nuna cewa 'yan sa kan su suka sabbaba wannan rigimar ai. To da a ɗauki isassun jami'an tsaro ta kowane ɓangare wanda za su kare ƙasan nan dawa. Na ga wani likita yana bayani, an tambaye shi an ce menene dalilin da ya sa za ku zo wani lokaci kuna wa mutane wulaƙanci a asibiti? Sai ya ce abin da ke faruwa, ya ce yanzu a dokar duniya, Najeriya da take da mutane population wajen mutum 200 da wani abu, ya ce mafi karanci ya kamata a ce akwai masu kula da harkar lafiya, likitoci, kamar kimanin kusan 500,000 haka. Ya ce wannan ne zai ba da damar a duk kullum kowane, ya ce yanzu inda a ce kowa zai kwanta rashin lafiya, sai ya zamanto kowane wato a likita yana da haƙƙin ya kula da mutum 60 da wani abu a kullum inda za a kwanta rashin lafiya. Ya ce in ku ba a kwanta ma, ya ce a ƙa'ida, ya ce in ya fita ofis kullum ya kamata ya duba daga mutum 7 zuwa 10 ko wani abu makamancin haka. Ya ce to amma yanzu lissafin da ake da shi din Najeriya, adadin likitoci bai kai 30,000 ba. Bai kai nawa ba? Ya ce to ya zo ofis ya kamata ya duba mutum daga ɗaya bai wuce 10 ba, ya zo ya duba mutum 50 ba su ƙare ba, ya duba 60 ba su ƙare ba. Ya ce to tun kana aiki kana jin daɗi har ka koma masifa. Ka gani? Sannan a zo wata ya ƙare, albashi ya makale ya ƙime. Ya ce wallahi duk wanda ka gan shi a Najeriya yanzu yana aiki, in dai likita ne kuma Allah ya masa baiwa ta karatu a likitanci, to abu biyu ya tsayar da shi a Najeriya. Ya ce ko dai kishin ƙasan ya zaunar da shi ya kasa fita ya bar cikinta, ko kuma wallahi bai samu yadda zai ya fice ya bar ƙasar ba ne shi yasa ya zauna a cikinta. Dala ba ku sha gani ba likitoci 'yan Najeriya ana rabubin ficewa a bar ƙasar? Dala wasu ƙasashe na ɗaukar su, ba ku sha gani ba? Eh, Ya ce to shi ma da yake wannan bayanin, in aka kira wai sa aka ji ta daina shiga, ba mamaki Allah ya mai gyaɗar dogo ya tsallake ne. To wannan fa shine abin da ake fama da shi kusan kowane ɓangare. Ga al'umma, Allah ya azarta ƙasar da shi adadin da ya kamata a ce an ɗauka, population ɗin da zai ishi abin da zai ishi mutane, sawa'un a ɓangaren jami'an tsaro ne, a kowane irin ɓangare, sai ya zamanto ba a samu adadin da ya kamata a ce ya yi mai ba ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta ƙasar nan da arzikin da duka wayannan ɓangarorin da muke magana ana iya inganta su ko ba iyawa. Akwai ɓangarorin da ko ana wasa da su, su bai kamata a ce an yi mai ba, wanda yana daga cikin ɓangaren security. Akwai tun da ƙasashen da suka ake ganin sun ci gaba ake koyi da su, za ka ga daga cikin abin da suka babu muhimmanci akwai wannan ɓangaren. Ɓangaren security sun yarda cewa da ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya ko nawa ne za su yi mai za su kashe a ciki. So kiran da muke yi ga gwamnati, a duba wannan janibin a kowane mataki, tana da tsari na ma'aikatan da za su kula da tsaro a ƙasa, a inganta wannan ɓangaren don a magance tsaron. Amma barin tsaro a harkar ɗaiɗaikun mutane, kuma a ba su dama a ce da sun kama mutum suna zargi, ba tare da ita hanyar da ta tabbatar da ta bi ba, cewa a tabbatar da wane ya yi laifi ko bai ba, kawai su kashe. Wallahi wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan mu shine kiran mu, kuma za mu ci gaba da yin wannan kiran da izinin Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.